Premier Radio.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Barkamu da shigowa cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin Kat a yau. Kamar yadda aka saba, a yau Allah ya kawo mu kuma muna tare da wani babban bako kuma jarumi a wannan masana'anta, kuma uba, kuma ɗan jarida. Akwai dai abubuwa da yawa, ba sai na yi ta gaya muku ba, za ku ji daga bakinsa kai tsaye. Kamar al'ada yadda shirin take, kullum muna ƙara maimaita, Kannywood a Yau shiri ne da yake binciko muku masana da masu shiryawa da masu yin kwalliya da masu haɗa hoto da masu ɗaukar hoton da daraktoci da waɗanda suke shiryawa, gaba ɗaya suke zuwa, ba lallai sai jarumai ba. To, shiri ne da yake tsinduma cikin wannan masana'anta ta Kannywood, marubuta ne, script ne, gaba ɗaya ake shiga da tsarawa domin a ga cewar an zo da su, an kuma tattauna da su da irin gudunmawar da suke bayarwa a wannan masana'anta ta Kannywood. To, kamar yadda al'adar shirin take, za mu miƙa abin magana kai tsaye ga shi wannan babban bako namu domin ya gabatar mana da kansa. Assalamu alaikum, muna maka maraba da zuwa wannan shiri na Kannywood.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, masu sauraron mu za su so su ji da wa suke tare.
To, jama'a assalamu alaikum dai. Yakubu Liman.
Na. To, mutane da yawa da sun ji Yakubu Liman, kamar waɗanda suka daɗe a harkar masana'antar Nollywood da ma kuma na yanzu kansu waɗanda suka tsindama kuma suka tsuma a wannan harka ta Kannywood a yau da kuma ita kanta wannan masana'anta, sun san wane ne Yakubu Liman. To, amma zan ƙarin bayani daga shi kansa bakin Yakubu Liman ɗin, menene ɗan takaitaccen tarihin Yakubu Liman?
To, alhamdulillah, ni dai an haife ni a nan garin Kano kuma a Ƙofar Mata.
Na'am.
Ni zan iya cewa ɗan asalin Ƙofar Mata ne, kuma wannan mai karofin Ƙofar Mata da aka sani suna.
Na'am.
Tarihi ya nuna na karofin wanda ya kafa ta shine Muhammadu Daɓosa.
Na'am.
Muhammadu Daɓosa kuwa shine kakan kakan mahaifina.
Na'am.
Shine kakan
Kamar sarauta ce, shi yana da sarauta?
Suna ne.
Na'am, kawai suna
Suna ne, sunansa Muhammadu, amma kuma da ya taso a rayuwarsa, kamar da ake bamu labari, shine ake ce masa Daɓo saboda, amma tarihi ya nuna cewa shi ya kafa Karofin Ƙofar Mata. To kaga kuma shi kakan mahaifinmu ne.
Na'am.
To kaga da kuma
Wani asalin asali kenan.
Alhamdulillah, ta kuma mutuniyar Gaya ce, unguwar Tani.
Na'am.
To a nan kuma aka taso, aka yi karatun allo, aka yi karatun firamare, aka yi na sakandare kuma. Alhamdulillahi, tun muna sakandare ainihin muke sha'awar wasan kwaikwayo ana yi a daɓe. Ni makarantar nan ta yi na makarantar sakandare ne ta Kawaji.
Na'am.
A wannan lokacin gaba ɗaya dai muka yi. Wancan lokacin idan muka bar gida ƙarfe 8 muka shiga makaranta, ba ma fitowa sai 6 na yamma.
Na'am.
To idan aka gama karatu akan fita a yi prep, idan aka gama prep kuma sai a ce a fita wasa.
Na'am.
To ba a wasa sai akwai wasanni na motsa jiki, akwai kuma wasanni na club club da ake yi kamar su muhawara, debate kenan, da ire-iren su.
Na'am.
To ni sai na shiga ɓangaren drama.
Na'am. A makaranta
A makaranta, a sakandare kenan. Muna drama, sai kuma sha'awata ta harshen Turanci, ina so in yi Turanci, kuma duk inda ka zaga ana Hausa ake yi, babu inda za ka yi practice ɗin Turancinka.
Na'am.
Sai na samu labarin akwai wata ƙungiya ta wasan kwaikwayo a British Council, ana kira mata Theatre International.
Na'am.
Sai na kai kaina na shiga ƙungiya ce ta wasan kwaikwayo ta Turanci.
Na'am.
A wancan lokacin gasar da ake, kamar yanzu da ake gasar bal ake ta wancan lokacin matasa, daga karta sai wasan judo da karate, sai kuma wasannin kwaikwayo.
Na'am. Na'am.
Akwai ƙungiyoyin wasannin kwaikwayo da yawa a wancan lokacin na Hausa, kamar irin su Tumbin Giwa, kamar irin su Tauraruwa, irin su Gyaran.
Gauta.
To duk suna da waɗannan. To amma akwai na Turanci, su matsantsa suke.
Kamar su Attila, kamar su Zero Theatre, kamar Theatre International. To na shiga Theatre Council.
Na'am.
So a nan muke wasannin kwaikwayon mu da Turanci.
Na'am.
To muna yi, muna yi, muna yi, daga baya kuma muna wannan, domin ba zan iya manta ba, idan muka yi wasannin kwaikwayon mu a wancan lokacin na Turanci zaka. Kuma a wancan lokaci kowa ya san ABU tana da daɗaɗɗen wuri na wasannin kwaikwayo, ana kiransa Drama Village.
Na'am.
To mu zakaran gwajin dafi saboda mun tsimu dramar can muke.
Na'am.
Ba zan iya maka wani wasu wasannin kwaikwayo da muka yi na Turanci, littattafai ne jigajigai kuma waɗanda hamshakan marubuta ne suka rubuta su da Turanci na wasannin kwaikwayo, kamar irin su Holden Talks, kamar irin su Sizwe Bansi Is Dead.
Na'am.
Fata na apartheid, Najeriya tana kan gaba kan yaƙi da ranar wariyar launin fata. Mu ko muke wannan wasannin kwaikwayo, muka yi wasannin kwaikwayo na taimakawa yaƙi da wariyar launin fata da kuma faɗacen lokaci a Theatre International.
Fata, Na'am.
Da baya muka koma wata ƙungiya sunanta Kultaf. Wani shugaban British Council ne shi kuma ya assasa ta, ya ce ya kamata mu shiga mu riƙa yi. To abin bangiyar ta Kultaf ta ƙunshi manya-manyan mutane a matsayin iyayenta, saboda a rene mu akan harshen Turanci da iyawa. In ka iya wasan kwaikwayo za ka iya tsayawa gaban jama'a ka yi magana kuma ka tsaya da kafafuwanka.
Na'am.
Kuma wancan abin da suka kafa Kultaf a wancan lokaci shine mu ringa tsamo waɗansu al'amura na mutane na unguwa.
Na'am.
Shi muke zuba community based theater, sai mu ringa ɗauko al'amuran su muna yin wasannin kwaikwayo a kansu domin ilmantarwa da wa.
Na'am.
To a can lokaci manya-manyan da suke shugabantar wannan ƙungiyar a matsayin iyaye har da marigayi Abubakar Rimi da Maitama Sule da Dr.
Na'am.
Bala Muhammad na BUK, wanda ya na hukumar Adaidaita Sahu, da ainihin Faruk Lawan, da kai shi Grand Patron ɗin ma a wancan lokaci shine mai martaba Sarkin Kano, Allah ji kansa, Allah ya rahamta masa.
Na'am. Na'am.
Shine shugaban iyayen ƙungiyar.
Na'am.
To kuma alhamdulillah a wancan lokaci wanda yake wakilta mai martaba sarki a lokutan da za mu yi taro a wannan ƙungiya shine mai martaba Sarkin Kano na yanzu, Aminu Ado Bayero. Duk sanda za mu yi taro sai kan zo. To wannan kasancewarsa a ciki sai ya karfafe ni. Sai ya ce, ah, ashe wannan abun da ya wataƙila abun kirki ne. Na shiga ne domin sha'awan koyi Turanci, amma ganin yadda mana baya da suka karfafe mu a wancan lokaci, sai na ce to lalle abin yi ne. To sai na zo na yi shura a ciki, na yi ciki tun muna yi wasan daɓe, muna zama artist, muna yi da Turanci, muna yi da Hausa. Kuma ya zama na ɗaya daga cikin wanda suka samu horo na kai tsaye daga British Council. An kai mu wurare aka koya mana yaya ma ake wasan kwaikwayo na theater.
Na'am.
Akwai bambancin stage drama da kuma theater. Theater ne kamar yadda zaka ce ka kafa gidan rediyo ko ka kafa gidan talabijin, to theater ita ma zaunanniya take da gindinta.
Na'am.
Da yana kunshe da abubuwa To amma abin da ake nufi shine zaka gabatar da wani abu, ana cewa wasan kwaikwayo, amma ni sai na fahimci cewa Bahaushe ya yi kuskure, domin nuni cikin nishaɗi ya kamata ya zama.
da yawa.
Duk wani abu da ke mai wahala ya ci kurkuɗe da yi shi ka warware shi akan stage, sai mutane su fahimce shi. To muna cikin wannan sha'ani ne hukumar tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Kano, lokacin da aka ɗaga likafarta a ƙarƙashin Professor Sule Bello, Allah ya jaddada rahama a gare shi, shi ne sai ya ɗauko mu, ya ɗauke mu muka zama ma'aikatan gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin hukumar tarihi da al'adun gargajiya ta jihar Kano.
History and Culture.
History and Culture Bureau. Sai ni na ɓangaren wasannin kwaikwayo muke duk wani wasan kwaikwayo da za a shirya na fitar kunya da manyan-manyan baƙi sun zo, to mu muke shirya shi mu gabatar.
To Malam Yakubu Liman, kamar yadda mutane suka san ka, sun san ka da rubutu. An san rubuci ne kai, to ko za ka gaya wa masu sauraron mu irin littattafai da ka rubuta kafin mu zo ɓangaren shi kansa shirya fina-finai, saboda akwai littattafan da wasu sun ka karanta su amma kai ɗin ne ka rubuta ba, sai sun ji daga bakinka.
To alhamdulillahi, duk wani marubuci da ya shura a cikin harkar shirin fina-finai za ka ji samun marubucin littafi ne. To ni marubuci na gaya maka na taso a horon wasan kwaikwayo na daɓe.
Na'am.
To ni wasan kwaikwayo na rubuta a wurare, wasannin kwaikwayo na rubuta da yawa.
Na'am.
Amma kuma ba na ba. Ina jin littafi na guda ɗaya kwal da na yi shi na Malam Dabo, shi ma ɗin haɗin gwiwa ne, yanzu aka rubuta shi da Turanci. Na yi shirya na rubuta fina-finai, gaskiya fina-finai da yawa, kuma wasu na ba da umarni a cikinsu.
Na'am.
Kaga akwai fim da na rubuta wanda kowa ya fi sani na da shi, an fi sanin fim ɗin ma fiye da ni, sunansa Kireshi.
Saki Reshe Kama Ganye.
Saki Reshe Kama Ganye.
Ni na rubuta fim ɗin na Aminu Sharif. Ya zo ana neman wanda zai rubuta fim ɗin, ni na rubuta masa Saki Reshe number 2. Da aka yi shi, fim ɗin ya yi shura ƙwarai da aniya. Muka yi 1 and 2, sannan kuma muka Reshe Ya Juye da Mujiya shine fim da ya shura a wancan lokacin da har ya karya kuɗin kwali. Da idan ka buga fim ɗinka, idan ka kai wa masu siyan kwali, sai su kai zaka buga kwalin, sai ka ba su fim ɗin, duk sanda za su siyar sai su a cikin. Da ana siyarwa naira 3 3. Amma da shurar da Saki Reshe a Reshe Ya Juye da Mujiya ya yi, sai da ya mai da kuɗin kwali a wancan lokacin naira 6 6. To wannan ya nuna maka irin karɓ. To wannan fim, wannan ni na yi. Akwai wasu ƙananan fina-finai da yi kamar na ni na rubuta Feleke, fim ɗin farko na Saratu Gidado. Za ka iya cewa ni ne daraktan ta na farko ke na sata a fim.
Shi ne fim ɗin ta na
Tura da Maryam Mashama. Wannan fim ɗin ya shura ya fito. To a duk da haka muna aiki a hukumar tarihi al'adun gargajiya jihar Kano, wannan bai hana mu shiga harkar fina-finai ba a wancan lokaci. Domin cikin ƙoƙarin da aka tura mu na ƙaro ilimi akan harkar fim, farkon kafa hukumar kula da fina-finai ta ƙasa ta kafa Institute, National Film Institute, mu aka fara tura domin yin kwas. To a wannan kwas ɗin ne shugabanta na farko a wancan lokaci, muka ga irin ƙoƙarin da yake, sai muka ba shi shawara, na ba shi shawara mu particular, ya ce ga irin fina-finan da muke, me zai hana a zo a yi mana workshop? Wannan tattauna, it was my idea, it was my suggestion a
Kai ka ƙirƙiro, kai ka ba da wannan shawarar.
ƙarƙashin UNESCO tare da Malam Habibu.
Habibu Sani.
Habibu Sani. Muka faɗi tashin ganin hakan ta faru. Da al'adun gargajiya jihar Kano ita aka kai ga kafa Drama Group Council. Zan iya cewa wannan fim ɗin da ƙoƙarin da muka yi na kafa na yin wannan workshop ɗin shi ya haifar da ƙungiya ta farko da muka tattara 'yan fi ƙungiya, muka karanta Kano Professional Guilds. Muka yi musu guild na kaza, guild na kaza gabanin wannan workshop ɗin. Kuma alhamdulillahi, gaba a ƙoƙarin gabatar da wannan workshop, mu muka ɗauki Kannywood kafa da ƙafa, muka kai ta hukumar tace fina-finai ta ƙasa, lokacin tana Lagos Ikoyi, Federal Secretariat. Mu muka kai ta ne da Habibu Sani, domin mun kai musu goron gayyata cewa su zo za mu shop, amma ba san da Kannywood ba. A lokacin Ademola James shugabanta wanda aka fara kafawa, shi yakar 'yan Igbo fim ma yake da 'yan Yoruba fim. Ya ce Kannywood ai ba wasan, ai ba fim suke ba, shirme.
Wace shekara kenan?
Alif ɗari tara da na jin 1992. Ya ce zai zo, idan ya zo kama mu gaba ɗaya zai iya ɗaure. Amma sai gashi mun kai ƙasa da ƙafa, muka ce gashi mun, ya ce ya yadda, ya karɓa, ya karɓe mu hannu biyu. To wannan dalili kuma su zo ba, amma sun aiko da gudunmawarsu. To wannan dalilin ta karya lagon Mr. Ademola James bai zo ya kama 'yan fim a Kano ba.
Suna da ikon da misali ɗan Lagos idan yana shugabantar masana'anta ta fim a Nigeria zai iya shigowa wani garin ya kame kame kuma?
A'a, hukuma ce aka kafa ta tace fina-finai, ta kace hukuma ta farko da aka kafa tace fina-finai. To su suna so su yi fim ne of international standard. Idan aka ce fim, to ya amsa sunansa. Ƙaurin sunan da Mr. Ademola James ya yi a wancan lokaci shine idan aka sa fim ɗinka ana, idan ya ga fim ɗinka ko murya ta katse ko hoto ya yi baki ko wani abu, sai ya tsayar da shi, sai ce yi mana bayani ya aka yi wannan abun ya faru. Idan ya gama, ka gama bayani, in bai gamsu, wallahi sai ka koma location.
Zo wannan gabar, duba da cewar duk wanda ya ji Yakubu Liman ya manto ya san akwai wata alaƙa tsakanin Yakubu da Liman da BBC. To baka gaya mana ya aka yi ka tsinci kanka kuma a BBC ba?
To ai BBC biyu ce. Akwai BBC World Service Trust. Ita wannan ita ce ta jirkiɗe daga baya ta koma BBC Media Action. To su suke ɓangaren wasan kwaikwayo. To a wancan lokacin da nake gaya maka, bayan mun gama wancan aiki na rubucewa Compass da Lip na waɗannan shirye-shirye na gaya maka na ina yara da waye da aka koyar a rediyo. Tsaffin malaman makaranta duk za su san waɗannan abubuwa wanda suke yawan sauraron rediyo kuma suke bibiyarsa a wancan lokacin. Sai su nemi musu aiki a nan shirin na World Service Trust. To ana muka ƙirƙiri Voices from the Market. Shi waɗannan wasannin kwaikwayo ne ake na rediyo wanda ake sawa. Bayan nan kuma sai aka ce to saboda shirin ya karɓu sosai, ya yi farin jini, sai aka ce to mai ba za a yi na Hausansa ba? Sai aka yi na Hausansa, aka yi na Ibo, aka yi na Yoruba. Daga baya na Hausa shi kai labari saboda ya samu masu saurare, masu bibiya, sauran suka kwanta dama. To ɓangaren World Service kuma, to wannan shine ɓangaren labarai. BBC World Service shine ɓangaren labarai.
To rubutu da ni aka kafa ta gidan talabijin ɗin Arewa 24. Mu ne staff na farko rubuta.
Farko Wannan haka
Mu muka ƙirƙiri Daɗin Kin muna tsakiyar wannan aiki ne ainihin BBC ta World Service suka nemi da zo yi aiki da su.
Kowa.
To sai na tafi Abuja shekara ta ɗaya da rabi a sashen Hausa na BBC. To ina jin a nan mutane suka fi na harkar ɗan jarida, amma harkar fina-finai an daɗe ana yin ta. To bayan bari na World Service kuma sai ainihin na dawo gida, sai na Arewa ta sake nema na da Allah mu zo za su kirkiro shirin na Kwana 90. Nan ma suka sake nema na, muka zauna muka rubuta shirin na Kwana 90 na farko, season 1 muka rubuta da ni da Nasiru Alkanawi da Nasiru ne da kuma sauran marubutan da suke wancan lokaci. Muka gama rubutawa kuma sai muka sake koma mu ya ƙare. Daga nan kuma sai ta sake gayyata ta wa Equal Access, domin Arewa 24 wancan lokacin na ƙarƙashin Equal Access. Sai aka gayyace ni in zo in yi rubutu a kan shirin wani shirya suke da Farar Tattabara. Tattabara project ne na rediyo shi ma, yadda yaya za a fassara wannan ana so a yaƙi tsatsauran ra'ayi tare da amfani da makami, musamman a tsakankanin matasa. Tsatsauran shi ne suke Yawwa.
Da kai da su Dalhatu Kenan.
Yau ƙwarai da aniya, countering violent extremism. To ni sai aka kai na ɓangaren wasan kwaikwayo. Idan aka tsaro abin da za a tsara, ni kuma sai in tsamo daga cikin rubuce-rubucen da suka yi da shi labarai waɗanda ake karantawa a cikin waɗannan shiri na Farar Tattabara. To bayan an gama wannan, na gama wannan project ɗin, har na tafi wasu garuruwa, kamar misali a wancan bayan wannan na tafi Sudan shekara ta ɗaya da wani abu. Ina dawowa kuma Arewa 24 ta sake nema na. Ta ce to da Allah na ba a zo dai abin da aka saba a zo a sake, ana da buƙata ta mu zo mu. To shine muka koma muka shiga muka yi Daɗin Kowa, An Yanka Ta Tashi.
Tashi, eh.
A'a, ba An Yanka Ta Tashi ba.
Sabon salo.
Wasa farin To da ni aka yi Wasa Farin Girki, muka yi episodes da yawa a ciki, kuma episode da yawa kuma aka dawo da Kwana 90, aka ce to na ma mu shiga.
Wasa farin girki.
Da haka na yi rubutu da yawa a Kwana 90.
Kada a sha'afa, muna tare da Yakub Liman, shahararre kuma marubuci da ya shuhura a wannan masana'antar. Malam Yakubu Liman, za mu juya akalar shirin zuwa wata gaba kuma daban. Ga ka a Premier Radio kuna ta gabatar da wani shiri. Wannan shiri kuke gabatarwa akwai jarumai a ciki, kuma wata drama ce kuke yin ta ta daɓe, wanda masu sauraronmu za su so su ji zu me aka saka a gaba akan wannan shiri da ake yi, kuma shin wannan shirin me ma yake cewa ne ya kamata mutane su sani.
To kamar yadda ka ce, wasan kwaikwayo ne na daɓe amma kuma na musamman. Wato akwai ƙungiyar shirya fina-finai wata AFMAN, ita ta karɓi gayyata ta musamman daga hukumar tarihi al'adun gargajiya ta jihar Kwara da kuma haɗin gwiwar ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu ta ƙasa, kuma ma'aikatar kula da harkokin tarayya, na wani shiri da suke na musamman na inganta al'adun gargajiya haɗin gwiwa. Suka gayyato AFMAN, Arewa Filmmakers, da ta shigo ciki, da ta buƙaci cewa tana so ta wasan kwaikwayo na gargajiya na tarihi, kuma ita ta ba da jigon, ta shiga abin da za a yi. Jigon da ta bayar ko shine tana so a mata tarihin Queen Mina, sarauniyar Zazzau da ake ta labarinta. Ana ta labarin sarauniyar Zazzau, sarauniyar Zazzau. Sai ta ce to shikenan, ta yi wannan shiri na musamman. Ɓangaren masu shirya fina-finai na Yarbanci suna kiransa Yoruba Filmmakers Association. Su kuma akwai wani shiri da su kuma za su yi irin wasan kwaikwayo irin wannan irin nasu, shi ma kuma da Turanci, sunansa Legends of the Gods. Sun ce mana ga abin da suke so za su yi Queen Mina, su kuma sun ce musu za su yi Legends of the Gods. Duk za ga cewa wasannin kwaikwayo ne na tarihi na al'adun gargajiya da zai fito da wannan. To sai zan yi masa ƙalubale ga ainihin Kannywood. AFMAN aka turo wannan gayyata, amma Kannywood ake gayyata a ciki su zo a shiga a yi wannan tsari, a yi wannan tafiya, saboda ana so za a fidda ƙasar nan kunya.
To su kuma suka laluba, suka lalubo, suka ga cewa to ai a cikin waɗanda suke da background a harkar wasan kwaikwayo na daɓe, to ina daga ciki. Shine aka kafa kwamiti wanda ainihin Ibrahim Dore yake shugabanta. Sakataren shi ƙungiyar, wato jagorar tafiyar kwamitin, Salisu Officer, Salisu Muhammad.
Officer.
Shine sakatare. Suka laluba, suka lalubo, suka cewa to ba ɗaya an koma kan fim, an manta da stage. Bayan stage ko a tarihi shi ya haifar da To alhamdulillahi, da suka lalubo mu suka ce lallai sai in zo in taka muhimmiyar rawa, ma'ana in zo in kawo da background da nake da shi a wasan kwaikwayo irin Na daɓe.
Shi ne ya haifar, na'am. na daɓe.
Na daɓe kuma samfurin theater. Akwai bambancin wasan kwaikwayon da muke ana na stage drama da akwai kuma da aka ce maka theater. Kamar bambancin fina-finai ne ka ce sentimental da kuma camama.
Camama, eh, na'am.
Saboda alhamdulillahi ina cikin wannan aiki a lokacin da mai martaba Sarkin Kano, Allah ji jaddada rahama a gare shi.
Amin.
Allah ya mashi kyakkyawan sakamako da Firdausul A'ala.
Amin.
Mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, lokacin da ya cika bikin cika shekara 45 a gadon mulki, na yi tunanin me wace gudunmawa zan baiwa bawan Allah ne da ya karfafe na samu kaina a wannan al'amari.
Ado Bayero, na'am.
Sai na yi tunanin cewa in yi rubutu akan waye Dabo ma tukunna. To wannan ne na rubuta fim ɗin, na rubuta wasan kwaikwayo Malam Dabo tare da ƙarfafa gwiwar Bala Muhammad na hukumar Adaidaita Sahu a wancan lokaci. Da ya karfafe ni na yi rubutu kuma na kai masa, ya ce ƙwarai da aniya ya kamata a yi wannan wasa. Kwarai kuwa, ai fage na ne, kafi kowa sani, to ku je ku yi. Wallahi ya ba mu dama, na je na rubutu akan shi Malam Dabo. Kuma aka gabatar da wannan wasan a gaban mai martaba sarki a Mambayya, a gidan Mambayya. Ya yi murna matuƙa, ya yi sa mana albarka.
Haka.
To baya ga wannan kuma, a lokacin da aka ba wa Malam Ibrahim Shekarau, lokacin yana gwamnan jihar Kano, aka ba shi Sardaunan Kano. Aka shirya wasan kwaikwayo, aka gayyato su Kasim Yero, duk tsohon 'yan wasan kwaikwayo nan aka gayyato su. Kowa ya kawo rubutunsa, yana ganin ga wasan da yake ganin zai gabatar. Ni kuma na gabatar da nawa. Da na gabatar da nawa, da aka ajiye nasu, sai nawa.
aka ɗauki
Da aka ɗauki nawa kuma aka ce ni zan ba da umarni. Da aka wasan kwaikwayon da aka gabatar a wannan bikin taya shi murna da aka yi shi ma a Mambayya House, wasan kwaikwayo na ne aka gabatar, sunansa Na Gaba Yayi Gaba.
Na Gaba Yayi.
Ni na rubuta wannan wasa kuma ni na ba da umarni a cikinsa a gabatarwa da manyan baki da suka halarci wannan bikin naɗa shi Sardaunan Kano da aka yi. Da ganin wannan nasarori samu shine suka nemi lalle to zo ya wani ya za a yi yanzu, ga wani abu ya zo na fitar kunya, shi kuma ya za a yi. To ni kuma sai na laluba, na lalubo, na tuna a lokacin da muke wasan kwaikwayo a ta daɓe a nan British Council, ainihin taɓa zuwa da wani rubutu da ya yi na wasan kwaikwayo shi Queen Mina. Sai na tuna ci to in ku haka ne ai haɗuwa ta zo daidai Dama wannan gida yana da kyakkyawan alaƙan Kannywood, kuma an shiga musamman ma ƙungiyar mu ta dattawan Kannywood, Kano Elders Forum, da kuma Kano Foundation.
da zama.
Ai me zai hana mu ne mu lalibe shi mu ji ko wannan ma in yana nan ya ba mu dama mu yi. Aka ci sa'a muka zo muka zauna muka tattauna da shi, muka gabatar masa da buƙata, yayi murna matuƙa. Ya ce ai shi ya ma manta da wasan.
Na saki.
Wani abin ban mamaki ne na tuna masa labarin wasan tiryan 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 tiryan, ce ya kace saboda ya tuna lokacin da ya kawo mana shi British Council, ya ce da Allah yana so a yi wannan wasa. Alal hakika mun yi rehearsal din wasan, an yi, ana shirin za a gabatar da wasan, na abu ya faru wanda ba zan iya tuna menene ba, amma da ba a gabatar da shi a gaban jama'a ba. Da kusan rabin littafin na haddace shi. Na ce ai ga abin da wasan yake nufi, sai dai ni ma da kofin nawa littafin. Ya ce to shi ko zai je ya lalubo nasa. Ya je karanta, ya ce ƙwarai da aniya haka aka yi. Na yi murna da wannan abu da kuka yi, kuma ga tawa gudunmawar aji a fidda ƙasar nan kunya. Da aka sai ba mu littafin sa, ya ce ainihin shi za a yi. To shi ne yanzu ba ainihin nan gidan. Wato akwai dandalin wasa da ya yi a nan gidan inda ake gabatar da wasanni da bukukuwa. Ya ce to ya ba mu mai atisayen wannan wasan.
A tiyatar kenan.
To a wannan a tiyata. Sai dai wannan wasa, kamar yadda nake so mai saurare ya fahimta, ƙalubale ne. Wata dama ce ta zo da za mu je mu nuna wa ainihin cewa ga al'adun Hausa da Hausawa, kuma su suka kawo wannan batu na cewa ainihin su wannan tarihi suke so na Sarauniyar Zazzau za a yi musu akan daɓe. Ni kuma yi namu kware ba mu karɓa a hannun shi Malam Abu Dabo, shugaban gidan nan. Mun je mun yi namu kware kware binciken domin yaya yadda za mu aiwatar da shi akan daɓe. Binciken mu ya nuna cewa ainihin Sarauniyar Zazzau a baki Ta yi komai da duk abin da ake faɗa tana Da tarihi za ka ji shi a baki, amma babu shi a rubuce.
Na tarihi.
Kuma wani abokin aiki na, Malam Khalid, shi ya taɓa, Malam Khalid Musa ya taɓa shi ma domin rubutu akan ta, ya ƙara mana nasa bayanin cewa binciken da ya yi ma ya je sarauniyar Zazzau, ya hira, an haɗa shi da wasu jigajigai na fada ma sun yi hira da su baka da baka. Babu ita a rubuce. Jerin sarakuna babu ita, amma a baka gashi
ana ba da labari dai kamar kirkirarren labari ne.
Amma akwai wasu abubuwa na ta cewa lalle akwai ta, ta yi rayuwa, ta yi yaƙo, ta yi abubuwan da ta yi.
Da su Bayajidda ko?
A'a, na ta din dai misali ai na ka daɗa faɗaɗa abu. Amma ta nake maganar Queen Amina muke yi, sarauniyar Zazzau. To ta rayu, ga abin da ta yi, ga abin da ta yi, ga abin da ta yi, amma a babu ita a rubuce, kuma ita a cikin jerin sarakuna. To sai muke ganin menene yasa baba wannan, ko za su gaya maka da baki amma babu ita. Ta ya kawo me ya kawo haka? Shi ko mai gidan nan ya ce mana ya rubuta wannan littafi ne cikin nishaɗi. Dalili, a lokacin yana bautar ƙasa a jihar Kwara cikin 1970 ne ina jin, ko late 70s. Shekarar 1970 ne zuwa 80s. Yana ɗan jami'a, suna camp, sansanin bautar ƙasa. To idan za a fita akwai biki da ake yi har da gasa. To shine aka ce za a yi bikin al'adun gargajiya har da gasa. Shi kuma kawai sai ya zama cikin nishaɗi da biro takarda kawai ya rangada wannan wasan kwaikwayo. Daga kawai labarai da ya ji kawai sai rubuta wannan wasan kwaikwayo. Kuma wani abin mamaki da suka yi gargajiyan suka yi wasan kwaikwayon kuma sai ci na ɗaya.
Masha Allah. Na'am.
Haka da ya ci na ɗaya sai ajiye script ɗin.
Lallai wannan.
Ya manta da shi.
Allah sarki.
To bayan Allah ya sa ya yi nisa a rayuwa kuma sai ya ga cewa to yana ajiye da rubutun da ya zama tarihi, kawai sai mai da shi littafi. Da ya mai da shi littafi sai a lokacin Babangida, mulkin Babangida, ya kafa wani kamfani shi Arewa Communication. Ya sai a yi wannan wasa a daɓe domin a gabatarwa mai sarki, a gabatarwa shugaban ƙasa na wancan lokacin Babangida. Aka yi. To kuma sai yanzu da muka tuna masa. Sai ya ce to shikenan. To muka ƙara shi bincike sai muka cewa to me yasa mutane suke kore labarin Queen Amina? Korewa ake. In ka duba korewa ake.
Ba wai babu shi ba.
Babu. Amma kore ta ake a tarihi. Sai muka wa ana karafkiya ne akan sunan. Karafkiya ake yi akan sunan. Aka ce kowa sai ce Amina. Bayan kuma lokacin da ta yi mulkin ta, ta yi sharafinta, ta yi duk abu a lokacin maguzanci ake. Zunzurutu maguzanci ake. To da haka ya za ake ce mata kuma Amina? Kuma akwai wani abu da aka jefe ta da shi, ba ta taɓa aure ba. Har ta mutu ba ta taɓa aure ba. Kuma a wancan lokaci da yake zaman maguzanci ake, an yi abubuwa dai na masha'a. To da kuma ya zaka ce Amina ta yi wannan? Sai muka fahimci cewa watakila akwai nufaka a cikin lamarin, shi sa kowa yake magana an. To tun da muka yi wannan binciken muka gano, sai muka ce to insha Allah ta'ala za mu je duniya mu ko mu nuna cewa ba musulma ba ce. Domin zancen da nake maka yanzu akwai wani fim da ya shura ya yi tasiri har ya ci gasa nan yana shura ana cewa Amina, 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 Queen Amina. Sun zo da ba 'yan arewa ne suka yi shi.
Na'am, 'yan kudu ne.
To soki burutsu da shirme da shiriri ta duk an cuso mana. To ƙoƙarin idan mu fuka fita wasan ko kuma mu wanke musulunci, mu nuna musu cewa maguzanci aka yi, ba maguji ya ci ba abin da ya haɗa ta da musulunci, da haka ba sunanta Amina ba. Mu kore wani abu da zai iya.
Wato in na fahimci ka, shi kansa wannan wato wani wata gudunmawa ce za ku ba wa shi kansa addinin musulunci da kuma ita kanta wannan al'ada ta Bahaushe. To kuma da su a wannan shiri da za ku je ku yi na wasan daɓe, da suwa da suwaye, kuma yaya abubuwan naku suke tafiya a yanzu?
To alhamdulillahi, akwai farko dai lokacin da muka zo muna ce muna neman waɗanda za su fito a wannan shiri namu, mun tallata, ba mu ɓoye ba. Akwai dandali na WhatsApp wanda ya ƙunshi ainihin 'yan Kannywood ciki da wajenta, ma'ana ciki da wajen Kano. Muka tallata wani shiri za a yi, duk mai sha'awa ya zo ya shigo da ya zo za a yi shi. Duk mai sha'awa ya zo za mu sa shi a ciki. Bayan wannan kuma duk inda muka san cewa akwai dandali da za a sanarwa matasa su shigo ciki, suka zo muka zauna aka tantance su. Muka tantance su, muka ga cewa ga waɗanda za su iya yin kaza, ga waɗanda za su iya yin kaza, ga waɗanda za su iya yin kaza. To daga cikin waɗanda suka samu kuma zance nake kuma har yanzu mutane suna zuwa, muka ce ai, muka ce idan wani gurbi ya samu za mu sa ku ciki. Amma a cikin waɗanda muke aiki tare da su akwai misali, akwai Zuwaira Juda, akwai Kawu Mala na daɗin, Akwai Tijjani Faraga. Tijjani Faraga yana ɗaya daga cikin jaruman da suka fito a cikin shirin fim ɗin wanda ya ke Netflix.
Na'am, shi na 'yan kudu ne ko ka ce
Na 'yan kudu ne shi a cikin fim ɗin to yanzu kuma gashi muna yi da shi.
Can, na'am, Shi, na'am.
A cikin su kuma akwai wannan Ladidi wanda ake cewa Ladidi Tubeless.
Na'am, eh.
Akwai Ladidi Tubeless, akwai wani abu abin zai baka mamaki amma da suka tsallako daga wasu jihohin suka taho. Akwai daga Adamawa, akwai daga Nasarawa, akwai wasu daga Kaduna, kai wani ma da ya zo daga Delta. Da ya ga sanarwar ya zo ya ce shi ma a sashi.
Duba da yanayin yadda abubuwa suke ta tafiya, menene fatanka ga wannan shiri da kuke yi, kuma wace shawara kake da ita? Kuma sannan duba da yanayin kiraye-kirayen da ake yi, kamar yadda dai ka ce an kulle wannan tantancewa ko ba a buƙatar ƙara shigowa domin a tantance da su, to za mu so mu ji menene fatanka a wannan shiri da ake yi.
To ni da fata na shine ainihin jama'a su samu addu'a. Saboda ni da kamar ba wai za mu je sharholiya ba ne, a'a. Za mu yi wani abu ne wanda zai wakilci Arewa, zai wakilci Hausa, kuma zai wakilci addininmu da faman da fatan za mu yi kawo gyara. Kamar na faɗa, magabata suna ta ƙoƙarin kore tarihin wannan mata da kuma shure shi daga cikin ba abin da ya haɗa ta da musulunci. To wata dama ce yanzu aka bamu. Yanzu za a tara duniya. Yanzu kuma za mu zo muna musu Amina. Da haka idan duk su mutane ana ta korewa, ana samun nasara. To yanzu za su ce musu to ga waɗanda ga masu abin za su zo, za su gaya mana wace ce Amina. Da hannunsa zai zo gaya mana, za su mu su ga wace ce Amina. To kuma ga abin da muka shirya za mu na musu cewa Amina ba ma guji ya ce ba abin da ya haɗa ta musulunci, ko ba ballantana ma wani ya samu dama ya ci wannan daraja ya zo har ya raba ta da shi, har ma wani abu na
Wato sunan, ma'ana sunan zai bambanta, za ku cire sunan daga Amina ku mai da shi ko ya
Zai mai, za mu mai da shi sunanta da ya dace. Ai abu ne bukasudin ma kususan kaifin abun, kaifiyar abun ma kenan da muke fata. Za mu yi sanin nuna wa duniya cewa ba idan ka ce Amina ka kawo musulunci, kuma wace da take da wannan kaurin tarihi wannan suna. To mun tsara yadda za mu yi kuma mu nuna wa jama'a hakan, kuma sha Allah shi zai zama da abin da ka nuna a wannan gurin shi na muke ganin kamar zai zama an ce daga bakin ne ita da shi za ka yi. Muna so mata musu mana fatan alheri. Abu na biyu kuma shine muna so hukuma da su dubi al'amarin wasan kwaikwayo na daɓe. Wato wasan kwaikwayo na daɓe ba ya samo asali ne da hanyar ba wai kawai sharholiya ake a yi abin da baka mai da akwai, a'a, duk inda ka je ƙasashen da suka ci gaba, duk da cewa suna shirin fim yanzu, ko Amurka ka je ko Ingila ko ka je, zaka samu akwai theaters, manyan mutane ne suke zuwa. Kai karu wallahi ma idan zaka shiga zaka biya 1,000 ka je ka ga fim, wallahi idan za a yi production na theater sai dai ka biya 5,000 ko 10,000, kuma da kuɗin ka a hannu idan ka je zaka shiga sai an kare maka kallo sama da
An ga ka cancanta.
Kana da kamala ma da zaka gani.
Shiga, eh.
In baka da kamala ko 1,000 zaka yi wallahi ba zaka shiga. Ka gaya wa duk mutumin da yake Ingila ko ina ne cewa zaka yi wasan theater fi wannan daraja. To wannan shi yanzu ya kamata a duba, mutane su duba ko hukumomi su duba ko masu kuɗi su duba ta yaya za su zuba jari a ciki, za su riƙa ɗaukar irin waɗannan wasanni namu ana tsallakawa da su waje. Yanzu ana magana cewa Najeriya ta shiga wani hali, alhamdulillah dala ta ja wane ne, saboda babu abubuwan da suke shigowa na kuɗaɗen waje. Wannan yayi ja ana ta kuka. Ka ɗauki abin da ake kira non shi za ka yi packaging ka fita da shi. Shi idan ka fita da shi, fitar da waɗanda mutanen ka su mutane suke so su gani live, so suke su ga Bahaushe live da zo da yanzu ba mamaki wannan labarin da za a fitar da shi, za ka yi mamaki waɗanda za su zuba kuɗin su su ce to ba za su yi investing a wannan labarin, wataƙila su mai da shi fim.
Fitar da al'ada, ita kanta al'adar za ka iya yin ta ka sai
Ko kuma yadda kuka yi wannan wasa idan ya karɓi ka ajiye aka ce za a shiga, yadda ake tururuwar shiga bal haka ake tururuwa a je a ga theater a biya da tsada.
To Malam Yakubu Liman, muna godiya kuma muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kai gida.
Alhamdulillah, na
Duba da yanayi na lokaci, duk da dai nan ɗin ma Premier Radio gidan ku ce kuma muna tare da ku a koda yaushe.
Alhamdulillah.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda aka sani, sunana Isa Bellaja, tare da abokiyar aiki wadda ta sada ni da ku kai tsaye, wato Fatima Abdulkadir Korawa, da abokin aiki kuma da ba ma tare da shi a yanzu haka, Malam Aminu Abdullahi, da kuma shugaban shirin gaba ɗaya ranka ta kaf, wato Kabiru Garba Haruna Sheka, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.